Masana sun ce a duniya babu matsala da ta kai ta tsara abinci. Ba a ƙarancin abinci, sai dai jahilcin haɗa abinci shi ake fama da shi kawai. Jahilcin haɗa abinci shi ake fama da shi, amma ba jahilcin wato ba ƙarancin abinci ba. Abinci Allah ya yi shi, akwai su isassu wanda ɗan adam zai ci. Akwai wanda kuma ƙanƙantarsa ka ci amfaninsa ya fi wanda za ka ci cikin langa. Ata sai su fito ana ta yawo da su. Yana sai ga abarba ta fito da yawa, sai ga lemo lokacinsa sai ayaba ta zo nan da nan. To ba mai kula da wannan. Ubangiji hakimi ne, duk lokacin da ya kawo wa'annan, to akwai cututtuka da suke yawo a duniya sun fantsama a wannan lokacin, amma cin wa'annan zai sa ta nika warke ba sai tare da sai ka je gurin likita ma ba ma za ka san ka kamu ba. Amma ba yake damuwa da an yi zuwa ce akalla cikin kwana 4-5 ya ɗan sai karas ya ci, ya sai ɗata ya ɗan ci, in ayaba ta so ya sai ko sanda ɗaya ya ci. Ba ruwan mutane da wannan. Sannan abinci wanda mutane za su yanzu, wanne ne yake samun nama mai kyau mara kitse a gasa shi amma ruwa-ruwa da ɗumin sai ci? Ba yake wannan. Eh, an ka gasa shi ya bushe ba zai maka amfani ba. Man kai shi ruwa-ruwa da ɗumin sa ka ci, to za ka zama mutum. Za ka zama mutum. Waye yanzu zai je ya samu wake ya ɗebo gero a dafa su a haɗe, sai ji ba daɗi, amma ƙarfa zai zama. Ƙarfa zai zama. To duk ba a cin wannan. Babu. Ba zai samu tumatiri, ya samu tumatiri manya-manya ya yanyanka su a faranti ko a kwano, ya kaɗan sukari ya zuba ya ce shanye ruwa. Ya gani ba zai ba su rubaye. To ba abinci irin namu nan da ake ta yi masu kyau iri-iri da ake ta yi ɗin nan, duk ba ruwan mutane. Burabusko yanzu an daina, gittere an daina. Ne ba su iya ba mata yanzu, duk barin su ake ba sa iyawa. Ƙwarai kuwa. To shi yasa abubuwa suke ɓaci. Furan nan mutane ba ruwansu da ita mai kyau. Kunu a yi shi kunun tsamiya mai lafiya, ba ruwan mutane. Kunun kanwa ba ruwan mutane. A yi salala ba ruwan mutane. Mutum ya daɗe bai ci abinci ba, ce ku fasa madara ku ba shi. Kowa ne yake shan madara ya zauna lafiya, da sai ciki ya tsinke. Amma an yi kasa cin abinci ko zamanin yunwa ake yi, in Allah ya hora abinci kaga ba a da a ci abinci gaba gadi sai a mutu. In mutum ya kamu da cutar yunwa ko aka yi yunwa ta annoba, Allah ya yarwata abinci, to sai a yi ta mace mace. Duk wanda ya zo ya saka abinci ya ci iya ƙoshinsa to sai mutu. Amma sai a yi salala. La'asar liƙis rana ta kusan faɗuwa sai ya sha. Da sassafe sanyin safiya sai ya sha. Kwana 3 sai ya so ya zama lafiya, duk abin da ya ci ba abin da zai masa. Shi ma salala da yaran yanzu ba su iya shi ba, ai ba su iya shi ba. Ka gani? Irin dambu wanda ake na rama da wanda ake na albasa, kuma dambu na nono. Ai geron ake surfa a gyara kuma a gasa shi, a soya shi. Yanda ake jiƙa garin kwaki haka ake jiƙa shi. A zuba masa ruwa, ƙura ta tashi a zubar, a bashi isha iska, a kawo nono mai rai da lafiya a zuba, a dama. Ka faɗa mai wannan ƙarfi? Ko toce fuska kuwa? Haka kuma ake dafa geron. Shi kaɗai a wanke shi a dafa shi zunzurutunsa. Kawai a ɗebo maka tsabar gero a juye maka a kwanon sha, sai a kawo kindirmo a zuba a sa sukari, haka za ka sha. Ba a surfa shi ba dama da dusarsa da komai. To wannan ka nemi wani zazzaɓi, wani masa ƙarin ruwa. Yanzu yaran yanzu sun san in za a haɗa kayan yaji, sun san wani fasakwari da kulla da kimba. A gani za a yaji da sai an samu fasakwari da kulla da kimba da kuma citta mai yatsa da citta mai yaya mai tsaba Kwamso da kuma kanumfari, wanda kanumfari da masoro, wanda kanumfari Misrawa fara'ina da suke ajiyewa su shekara nawa suna da ba su komai ba, ai da kanumfari suke musu tahnidi. In aka yi wa mutum, idan ya in aka yi wa mutum shi aka zuba masa jikinsa, zai shekara da shekaru jikinsa bai bushe ba, bai kuma yamushe ba, bai kuma riɓe ba. To balle kuma yana da rai dinga sha. Kuma masu tajriba suka ce inda mutane suke shan kunun tsamiya, ko binne su aka binne su a makabarta, bayan shekara 30 ka je ka tona, za ka tarar masu shan kunun tsamiya jikinsa na nan. Sirri ne a jikinsa da magani, amma mutane ba ruwansu. Wato wannan in na gargajiya suka tsara suka yi package ɗin, amma irin wanda aka saba yi suka yi, illa kawai sun hutar da muƙiwuyata, shikenan ai. Sai aka zo aka yi zama kunun tsamiya ne na gaske, shikenan. To ai da tsamiya ake yi, samu tsamiya ko tsohuwa ko sabuwa. Shi kansa to wancan ba kunu ba ne, da kawai shirman zamani ne kurin. A gani shi ne a zo a saka wannan irin su gaya da ake yi ɗinan na kunu, wanda ake haɗa shi da su citta da wane ne, a tsara shi yi yaushe. Na? An daina gaya ko? Ita ma kwarar suna mata dawaki ne yanzu? To kaga duk wancan fa saboda a yi lafiya ake yin su fa. Saboda lafiya ake yi. Wai har wata hajiya kakar mu in ta tashi zai ta ce a je abbatuwa a ce a so mata naman da za ta yi yaji. Yaji, so mata ba kitse, ba jijiya, ta zo ta ba shi tsoro haka. A yanyanka shi gunduwa gunduwa, a sa wani abu a rufe inda kuda ba zai shiga ba, sai a bar shi. In ya haɗe ya bushe, sai ta saka shi a turmi ta dinga dakawa, sai ta tankaɗe. To sai ta haɗa shi da daddawa da dama za ta yi yaji da wannan take. Wani kuma naman zabo shi za a gyara a bar shi i bushe, da shi za a yi yajin daddawar. A gani? Sauran lokacin kuma ajabun. Ajabun. Eh. Wata rana na je Federal Government Secretariat ta wata jiha, na yi mun yi jawabi, wakilci ne daga nan aje. Da muka je ina yi jawabi na gama, akwai na dokta sai da aka ce za ta yi sallar la'asar, sai ja ni gefe, sai ce ka karya ni fa. Sai aka yi na ta dokta ya ce akwai kalmomi da ka faɗa wanda na ɗauka a raina duk Najeriya yanzu ba wanda ya san su banda ni. Sai duk ka sake su kana ta faɗa kana wucewa. Sai dai sai da iya na zauna kuma a wajen malamai na karatu. Na ce wasu daga cikin malamai na wanda na yi karatu a hannunsa, akwai wanda ya karatu a hannun wanda ya karatu a hannun Shehu Usman Fodiyo kai tsaye. Eh. To shi ne shi a jabin ai kifi da kifi ake. Kifi ake samu mai kyau. A samu musko ko lulu. Eh. Ko a samu tarwaɗa sai a dafa, sai a zare ƙayoyin ciki kaf. Yanda ake tuƙa tuwo a ruɗa shi, haka ake da zallar kifin. Kuma a kawo kayan miya a haɗa, a yi shi kamar fate-fate, kifi ne kurum. Shi za a dinga zuwa mutane suna ci shi kaɗai. Shi ne ajabin. Eh, sai ɗan garɓe. Sai ɗan garɓe. Ajabin ɗan garɓe shi ma abinci ne. Shi kuma gero ne ake ɓarza shi. In aka ɓarza shi za a bushe, za a zuba shi, a haɗa shi da kanwa, a jiƙa shi kamar garin kwaki, haka ake shansa.
Yan karɓe. To yasa ga mutanen mu suke zama marsa. Eh, akwai wanda ya ce min lokacin da aka yaƙin duniya, bature in yi awa fiye da 3 a rami sai ya mutu, amma mutum mu zai awa 9 aka bosa bigil sai fita kawai. Sai da ta kai sojojin Ingila ai ana zuwa da tano-tano na kwalta a miƙe da sojan Ingila a sa burushi a dinga shafe shi ya zama baki. So da aka kai shi wajen Japan su ga su burgita. Dan lokacin sojojin ma ake to a laima ake sakin su a ɓangaren Japan. Saukar su kaɗai ta isa sojan Japan su karya a zuci. So da ka ga marsan soja, sojan Japan baya kawo masa gogo. In suka taru su 10 kici-kici za su yi babu da za su iya masa ƙaƙƙarfa ne. Haka ji Malam Akila Ali yana waƙa ce duk mazaje ne marsa. Marsa. Da muna ra nan in muna nan in soja suna parade a filin sukuwa idan Hafsa in yi tsawa wallahi daga nan muna ji. Duk mazaje ne sosai. Muna nan muna jin ƙugin ƙumajin soja kwamanda daga filin sukuwa can. Kaga wannan shi yake. Sannan kuma ga dagi. Ga dagi. Shi ma abinci ne da mashi mutane suka rabu da shi. Shi kuma ga dagi sai kaka ta yi. In gero ya kawo, to za ka je gonar ka dinga sa ɗan yatsan ka babba kana matsa zanganniya. Sannan za ka fidda tumu, za ka fidda wanda ya bushe. In ka matsa shi ka ji shi akwai yanda ake ji. To ka san tumu ne sai a kakkaryo shi. Sai a zo da su gida a babbake. Sai a murmushe su. Aka bushe sai a sa su a abin nan a dutsen niƙa. Sai a barza su a bara su raba biyu. Shi ma sai a zo a zuba shi a ƙwarya, a cika ruwa a tace kamar garin kwaki sai a kawo kindirmo sai a zuba. Lokacin geron sabo ne, sannan kuma ba a kuma surfe shi ba, sannan kuma ba a dafa shi ba, ba a kuma sa masa ruwa ya wanke shi ba. Abinda ya kai kawai gasasshe ne, akwai ɗanɗanon gashi, akwai kuma garɗin gero, akwai kuma garɗin sabon gero, sannan akwai kuma garɗin kindirmo. Shi ma sai ga mutum ya sha, sai zama lafiyayye ƙaƙƙarfa, da duk haka ake. Eh, a zangan ne yake tura a gasa shi, sai an gasa ne ka kuma marmashe shi, shine tumashin ai. Kuma ba kowane gero za ka yi ba, sai ka matsa shi ka ji. In ya riga zama bushashe ba zai ba. Ko ba a yi da shura. Eh, da ka za ka tana marmasha da kansa. Eh, ni yanzu kuma ikon Allah mafi yawan gero in aka sawo na duba sun ga duk bitiri ne. Bitiri, da ba gero sosai sai bitiri. Amma na jin irin ne da ake kawo daga gidan gona watakila na zamani, namu na asali babu sai bitiri. Bitirin gero ba? Na? Eh, wani wasu, ƙwarai kuwa. Yanzu gyaɗa ka san figi ruga? Gyaɗa. Akwai figi ruga. Ka san ayaya? Ayaya. Ayaya gyaɗa ce. Ai kuwa. Kuma dawa da a nan ƙasar akwai yalan. Yadda ka san madara haka take. Ita kanta dafa ta ake ita kaɗai. A sa mata kuli-kuli, a sa mata mai a ci.
Akwai ɗan raguwar ta ƙasa tal.
To, yalan ɗin ko? To, Allah sarki. Amma akwai irin abin nan ƙaura fa. Akwai ta? Wacce take daɗewa ɗin nan sai damuna ta yi harshe take kaiwa. Do akwai ko? Ta. Eh. To, su ta suke ko? To. Dauro fa? To, dauro. Dauro, dauro. Eh. Ai da a Kano muke cin maiwa, amma Katsina dauro suke cewa. Dauro. Na? Akwai maiwa ko? Amin, amin. To, wannan duk abin da ake faɗa na maganar abinci tunda al'ada ta zo duk abu ya sun mutu.
Amma Allah ya mana musaya, a yanzu akwai masana nutritions, to su ya kamata a tambaya. Eh, yadda ka san akwai nutritions wanda yake ƙwararre a wannan, tambaye shi ya gaya maka abin da ake yi ne shi na abinci. Eh, sai kai wannan shi kenan.